Hatta mu suna ce mana 'yan bid'a, suna kafirta mu. To kana kafirta annabi mutane, kana kafirta masa bayan sa, kuma kana cewa kana bin sunnarsa. Muhammada duk wanda ba dan izalawa Muhammadi ne. To zo su ɗau ɗayan mu mai mubahala da su, su ce ya Ubangiji, dukkanin ko mu ko waɗannan wanda suke ƙauna annabi da gaskiya, Allah ka sani. Allah ka saukar da masifa akan wanda yake ƙarya bin annabi a cikinmu. Babu wani biyayya ga annabi da baka bin wanda baka so. Ka zagi babana kuma mu tafi da kai mu ci abinci? Mu a 'yan kallo ma muka tsaya, mun basu da masussuka.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Anya waɗannan abubuwan da suke faɗa da aka yi buris suna faruwa da su, tara za mu yi masu magana ko ku kyalewa za mu ga aikin da Allah yake yi ɗin ya faru? In ka lura, kafin mu je ga cewa me ya faɗa, abin da ya faɗa ɗin ma, kafin mu je daga ran da i wannan maganar zuwa yau, hankalin ƙasar nan da jihar nan da duniya ma baki ɗaya hankali a kwance yake? Ba a kwance yake ba. Ba a kwance yake ba. An gaya wa annabi magana. Saboda haka Allah yana nan yana jarraba kowa da irin abin da zai jarrabe shi da shi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ban da babu sai aya ta ce to kaso annabi ya to kuje ya lazina amanu ku so annabi. Kamar yadda kake cewa kana son matarka ko ɗanka, akwai wanda aka gaya ne aka ce akwai aya ne da Ƙur'ani a Ƙur'ani da ta ce ka so babanka? Babu. Amma ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, kinaya da hikimar zance na Ubangiji subhanahu ta'ala da nuna muhimmancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi da ɗan zatinsa da yayi da shi, in dai kana son Allah sai an ce ka so annabi. Alƙur'ani ga baki ɗaya bai yi wani bayani ba sai bayanin da zai sa a so manzon Allah. Amma ai ba kowa ne yake fahimta Alƙur'ani ba. Wannan yaro barista, ka sake kallonsa a waya, ka ga hotonsa, ka ga ka gan shi a nutse. Amma tun da shi malamin su suka so yake yi musu ritaya, babu shakka ya ba su amsa. Amma ai amsar da ya tsakuro ya ba su magamiya ce, ta isa. Gwadawa Allah subhanahu ta'ala ya ce ɗan adam abu takwas yake so a duniya. Yana son iyayensa, yana son ‘ya'yansa, yana son matarsa, yana son dukiya, yana son gurin, ya saba da gurin da ya zauna da shi, ya saba da ciniki ko aiki. Na'am. Duk waɗannan abin da aka saba da su, wanda kowa baya wuce waɗannan wajen ƙauna. Kulin kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum ko wa tijaratin tashawna kasadaha wa masakin tarawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa tijaratin fi sabili wa tarabbasu. Allah ya ce in ma baka nuna fa ka fa san annabi da waɗannan abin da ka fi so ba, ba wai ka so shi ba ma, a'a, sai ka nuna ka fi son sa da duk waɗannan abubuwa, sannan ne ma fa Allah zai yarda da kai. In ma fa ka fifita, a ina son annabin amma na fi son matata, a ina son annabin amma na fi son babana, a ina son annabin amma na fi son cinikina, amma ina son annabi amma na fi son gurin zaman da na saba. Allah ya ce to wannan fifikon ma da kai, to ka saurari Allah yana zuwa zai saukan ma da bala'i.
Hudubar tasa ce ba ku bibiye ta tun da farko ba.
To.
Gaba ɗaya ya yi ta ne akan soyayyar ma'aiki, amma ake nema a canza mai.
To me ka ce ba aya? Me ka ce ba aya da ta ce a so shi? Ai ba magana a cancanta, shi annabi ba wai cancanta ne iso sansa, ba cancanta ba ne, sansa wajibi ne. Don yana cewa ba wanda zai samu tsira sai wanda ya ba da gaskiya.
Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah shine sharaɗin musulunci da muminanci na mutum. Idan har za ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka ba da gaskiya da Allah, amma baka daina da iko akan komai ba, ka ba da gaskiya ba. In ka ce kana ai dama yan garanci ne wannan ce ina son ai dama annabi sai ka so, a'a, sai ka Allah annabi ce sai ka so shi fiye da komai. A hadisin Umar, Umar ya ce ya Rasulullah, wallahi ina son ka fiye da komai da kowa a duniya, illa raina da take zuci abin nan take tsakanin haƙurƙura na. Annabi ce da shauranka Umar. Ya dawo ya sake cewa annabi wallahi ina son ka fiye da abin da kowa a duniya da komai a duniya, hatta raina ɗin nan na fi son ka da shi. Ya ce alana ya Umaru. Ya ce yanzu kake magana, ka zo wajen. Saboda haka mutane su gane aƙida. Wai mutane sau dubu za a yi musu bayanin aƙidar izala, shi duk dabarar da za su yi, su sun ce ba sa son annabi. Babu wani abu da za ka faɗa su dawo. Abin da muke so su dawo su ce duk abin da muka faɗa a kan annabi na ba daidai ba mun tuba, ba gaskiya muka faɗa ba, shikenan.
Amma akar bakalla kai tsaye a ce ba sa son annabi.
To da in suna son sa me suka yi na son sa?
Soyayyar ma'aiki fa ita ce a bi shi kuma a yi biyayya da abubuwan da ya zo da wanda ya Kuma duk suna yi.
Ba haka ba ne. Ba haka ba ne.
To ya abin yake?
Ka gaya min mutumin da yake bin matarsa. Ai ya auro matarsa yana son ta. To ka gaya min binta yake, yana binta. Kawai shi kenan ya zauna a hajiya ina za ki tafi raka ta? Za ta ban ɗaki ɗaukar ya raka ya kai mata ruwa? Magana biyayya ba ka bin wanda ba. To biyayya da suke me suka yi na bin annabi? Mai izala ta yi na cewa eh tana bin annabi. Cewa tana yin sunna, tana faɗan sunna sunna. Annabi ya ce akwai da yawa sunna bid'a, wadda bid'a ce ake ce mata sunna. Akwai kuma sunna ake ce mata bid'a. Babu wani biyayya ga annabi da ba ka bin wanda ba ka so. Ka zagi babana kuma mu tafi da kai mu ci abinci? Ko ka shigo gidana ka yanzu a ƙofar gida can ka ce babana kaza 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 ne. Kuma ce ya to alai shigo shazali zo mu ci abinci, kai abokina ne, ka ci zarafin babana ko wannan abota da kai? Ka ci zarafin ƴaƴana ina abota da kai? Kana kiyayya da masu so na kuma ina to me bin annabi da suke? Sallah da zakka da azumi da haji ba sa tabbata waɗannan sai da kalmar shahada. Sai ashhadu an la ilaha illallah ta tabbata, ashhadu anna muhammadar rasulullah ta tabbata. Shi kuma ashhadu anna muhammadar rasulullah ba kawai a faɗa a baki ba ne. A'a, a so shi, a so magabatansa, a girmama shi, a girmama mahaifansa, a girmama shi, a girmama 'ya'yan ɗakinsa, a girmama shi, a girmama al'umma. Hatta mu suna ce mana 'yan bid'a, suna kafirta mu. To kana kafirta annabi mutane? Kana kafirta masa bayansa kuma kana cewa kana bin sunnarsa. Su zo man mai mubahala, ba mubahala muna kiransu yanzu ba karatu ba ne. Su zo mu ce, su ce Allah tsakaninmu da 'yan ɗariƙa. Duk ɗan ɗariƙa da suke su zo su ɗauka. Ko daga mu, ko daga Tijjaniya, ko daga Ƙadiriya, ko Muhammada, ka san yanzu mun haɗe. Muhammada duk wanda ba ɗan izalawa Muhammadi ne. To zo su ɗau ɗayan mu mai mubahala da su, su ce ya Ubangiji dukkanin ko mu ko waɗannan wanda suke ƙauna annabi da gaskiya Allah ka sani. Allah ka saukar da masifa akan wanda yake ƙaryar bin annabi a cikinmu. Dan Allah ko 'yan jarida ku je ku tambaye su da wannan mubahalar. Dirran da ɗayansu ya nemi zai zo ku kira na ko ku kira duk Muhammadiyya akan wannan abin da na faɗa yake.
Amma in aka zo ga wannan gaba ranka ya daɗe, ba za a iya cewa wani ruɗani za a haifar ba. Misali, babu wani mutum musulmi da za a ce baya son ma'aiki, ko ba haka abin yake ba?
A ba haka yake ba.
To yaya abin
Kai baka san me nace da kai ba? Kana so na baka san babana? Wane ne so kake mun? Malam, rudu ya riga ya samu.
To ta yaya?
Ko masu ta yaya ya samu? Ganewa ne ba ku yi ba da kuke daidaita mutane da su.
To akwai bambanci?
Akwai.
To ina bambancin yake?
Bambanci shine ga mai son annabi ga mara son annabi. Har a lokacin annabi an yi haka.
Kuma ba saɓanin fahimta ba ne yasa?
Ba saɓanin fahimta ba ne.
Malam, wallahi al'azim, la ilaha illa huwa, idan aka bar ƙasar nan ta zarce da irin wannan abin, masu mulki suna shakulacin ɓangaro, suna irin wannan tunanin naku na 'yan jarida, wallahi Allah zai saukar da bala'i a ƙasar nan wadda sai kowa ya gudu. Ba gashi na saukar ba? Ba mai maganin bandit ba, muna kai gudunmawa ka a kefar da wata gwamnati. Na ratse da tsarkin zatin Allah, babu wani mai mulki a ƙasar nan da isa yake zai ci gaba da sakaci da harkar manzan Allah, yana barin 'yan izala suna gaya annabi da abin da suka zo, mulkinsa ya tabbata, wallahi bai isa ba. Lokacin da aka fara izala zuwa yau, a baya kafin a fara izala, zaman lafiya al'umma daidai yake da zaman lafiyar mu na yau?
Sun ce tun kafin su zo ana samun kace na ce a addini.
A ina kace na ce dawa? Akwai ɗan ƙadiriya yanzu wanda ya auri ɗan Tijjaniya, shekara 70 tana gidansa yanzu, ta yaya ta haihu. Akwai vice versa. Me ake? Kowa yana abin da yake ne a bisa Kadiriya tana a bisa koyarwarta, Tijjaniya a bisa koyarwarta, Shi'a a bisa koyarwarsu, ƙur'aniyun a bisa koyar. Yanzu ban da lalacewar duniya, ban da lalacewar ƙasa, mutane suna cewa wai wanda ya riƙe Alƙur'ani shine ba mutumin kirki ba. Ana ji ana gani, wai ana izgilai da 'yan alƙur'aniyun. Mutum ya haddace ƙur'ani yana ƙirjinsa, amma kana ce masa halakakke. Kuma in ka zo kana neman ka ja ayar, kuma kana faɗa kai da baka haddace ba, kai ɗan wanda ka kira ka iya ɗin, wai shi kake zuwa kake karatu. Malam, wallahi tallahi masussukan nan, wallahi masussukan nan sai ya ga ƙarshen su. Mu da mun daɗe da ganin ƙarshen su. Mu ƙarshen su da muka gani, malaman su waɗanda suka wuce, mun yi karo batta uwar barai da su. Mu a 'yan kallo ma muka tsaya, mun bar su da masussuka.
AMC Hausa, hasken al'umma.